Assalamu alaikum wa rahmatullah, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani akan fassarar mafarki kashi uku. Na farko za mu fara da fassarar mafarkin ruwan sama, amma wanda ya kasance na yayyafi. Duk wanda ya mafarkin ana ruwan sama amma yayyafi, to insha Allah zai yi doguwan tafiya wacce zai samu kuɗi a wannan tafiya. Sannan wanda ya mafarkin yana farauta ko ana farauta, mafarkin dai farauta a taƙaice, insha Allah mutum zai zama mujtahidi a cikin addini, zai taimaki addininsa, zai zama jarumi mujtahidi a cikin addininsa. In lokaci ne na mayaƙa ma, zai zama jarumi gwarzo a cikin yaƙi. In kuma yanzu ne, zai zama gwarzo dai akan dai taimakon addininsa. Sannan kuma wanda ya mafarkin furfura ko ya mafarkin yana da furfura, to insha Allah zai kasance mutum ne mai faɗin gaskiya, ba zai dinga yawaita ƙarya ba a cikin maganarsa, zai kasance mutum mai gaskiya. Masu buƙatan fassarar mafarkinsu za su iya tuntuɓar mu insha Allah, ko masu buƙatan fassarar tafin hannu za su iya tuntuɓar mu, su kira mu su gaya mana zana mu fassara, ko su tuntuɓe mu ta WhatsApp. Sannan kuma masu buƙata a musu bincike akan aure don samun da buɗe da ɗaukaka, tunda muna da auren malamai da sarakai da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan kamfani da masu sana'a hannu da mawaƙa da sha'irai. Duka akwai kalan auren da idan muka ba mutum, insha Allahu ya je neman irin wannan matan, zai samu ɗaukaka. In muka ba shi suna, insha Allah zai samu ɗaukaka a ciki. A haka 'yan kasuwa duka da masu buƙatan su san wata sana'ar ta dace da su, ana ta harkoki babu ci gaba a rayuwa. To insha Allah muna gaya maka irin sana'ar da ta kamata ka yi don samun buɗe da ɗaukaka, ko course na karatu wanda an yi karatu amma kuma babu aiki, ko an yi samu aikin babu farin jini da ɗaukaka a ciki. Insha Allah muna ba da kwasa-kwasan da in mutum ya yi, ko yau a haifi yaro, insha Allah za a samu ɗaukaka. Sannan kuma masu fama da jinya, insha Allah muna scan da taurari don mu gane wata cuta ce ke damun mutum. Insha Allah za mu gaya maka yadda za a je a maka magani ka samu waraka, ko asibiti ko na gargajiya. Idan kuma ta hanyar mu ne, insha Allah kwana 3 muke badawa ko sati an samu waraka. Wassalamu alaikum warahmatullah.